Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi man walahu wa ba'du. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu a duk inda kuke a faɗin duniya, muna muku sallama irin ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da warhaka, saninmu da sake saduwa da ku a cikin shiri na musamman, shirin Lafiya Jari. Babu shakka lafiya uwar jiki ce, kuma dukkanin mai lafiya ya samu cikakken arziki. Addinin musulunci ya baiwa rayuwar ɗan adam muhimmanci, kuma ya ainihin sanya wato baiwa rai kiyayewa, wato kiyaye rai a matsayin kamar wasu muhimman abubuwa da shari'a ta zo domin aiki a kai. Shirin Lafiya Jari, kamar yadda aka saba, yana tattaunawa domin warware matsaloli da al'umma ke fama da su na cututtuka mabambanta, gami da shawarwari da ake bayarwa domin wato rigakafi. Kamar yadda Malam Bahaushe yake faɗi, rigakafi ya fi magani. A cikin shirinmu na yau, a shirin Lafiya Jari, mun samu bakuncin ɗaya daga cikin manya-manyan likitocinmu a tarayyar Najeriya da ma sassan wato ƙasashenmu makwabtan Najeriya, wanda aka fi sani da Dr. Adamu Ahmad Bunkau. Dr. Adamu Ahmad Bunkau ba bako ba ne ba ga dukkanin masu bibiyar wato tashar Afirka TV 3 da masu wato bibiyar shafukan sada zumunta. Dr. Adamu Ahmad Bunkau shine shugaban rukunin asibitocin Bunkau Traditional Medicine and Clinic, wanda yake da rassa a jihohin wato a tarayyar Najeriya, Abuja da kuma jihar Kano gami da Keffi. Wato wannan asibiti ana kiran shi a dunkule da BTMC. Dr. Adamu Ahmad Bunkau yana da lambobi da ake tuntuɓar shi a duk sanda ake buƙatar wato ji daga gare shi, neman shawarwari ne ko kuma wato ƙoƙarin samun tattaunawa ta da shi game da matsalar da ake fama da ita. Akwai lambobi da dama da ake wato samun dakta a ciki. Na ɗaya, akwai wato lambar da take farawa kamar haka: 080 39 83 35 95. Zan ƙara maimaitawa: 080 3983 3595. Akwai wata lambar bayan wannan, wato 081 864966 65. Hakanan akwai wata lambar baya da wannan, 090 77 31 34 43. Dukkanin waɗanda ke bibiyar mu kai tsaye a wannan tasha ta Afirka TV 3 suna iya samun wannan lamba a cikin wannan shiri na wato Lafiya Jari da ke zuwa muku a yanzu. Za mu ƙara maimaitawa idan mun samu gabar maimaitawar, insha Allah ta'ala. Hakanan waɗanda ba su samu zarafin sauraron mu kai tsaye ba suna iya garzayawa shafinmu na Facebook domin sauraron cikakken shirin da kuma ɗaukar lambobin daga shirin da yake zuwa kai tsaye a shafukanmu na Facebook. Kada in cika ku da surutu, kamar yadda na gabatar, Dr. Adamu Ahmad Bunkau ba mutum ne da yake buƙatar doguwar gabatarwa ba. Kamar yadda aka sani, sananne ne kuma shahararre ne a fannin abin da yake gabatarwa na gudunmawa wato ta wayar da kan mutane game da lafiyarsu da kuma ba da magunguna da suka dace ga lafiyar ɗan adam a mahanga ta addinin musulunci da kuma wato mahanga da kuma ilimi na zamani. Dakta, a madadina da waɗanda ke tare da mu kai tsaye a wannan shiri, muna maka barka da kasancewa tare da mu a cikin wannan shiri.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Masha Allah. To masu kallon mu da sauraron mu, na san kun kafu ku ji dakta me ya zo mana da shi a shirinmu na yau. Ba zan so na faɗi maudu'in da za mu tattauna kai tsaye ba. Kamar da kuka sani, Dakta shakundum ne, za mu ba shi dama domin ya ainihin yi mana shimfiɗa kuma mu ji irin tsarabar da yake tafi da ita. Dakta, bismillah.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Amma ba'd, mun gode wa Allah maɗaukakin sarki da ya ba mu imani da lafiya, sannan kuma ya ara mana lokaci har muka samu daman gabatar da wannan shirin. Alhamdulillahi, kamar yadda muke faɗa kullum, shi Alƙur'ani mai girma kullum shine dostor, wato kaman manhaj ko hanya, kundi, tsari da ɗan adam zai bi saboda na farko ya inganta lafiyansa, sai ya inganta imaninsa.
kundi ko tsari,
Saboda in kaga ana maganan imani, komai zai biyo bayan lafiya ne, tunda sharaɗin addini ma sai mutum yana da lafiya. To alhamdulillah, kullum muna jin daɗi mu dinga pushing kuma a dinga jan hankalin mutane cewa duk abin da za su yi, duk wani hikiman da za su yi, su tabbatar da hikiman rayuwansu, inganta rayuwansu, inganta ɗabi'ansu, inganta komai nasu, sun mai da shi cikin wannan Alƙur'ani mai girma, wanda shine maganan Allah Maɗaukakin Sarki, kuma ya saukar da wannan ƙur'anin ne saboda mu. Bayan haka kuma sai ya turo mana Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda muke faɗa kullum, babban wato abin da ƙur'ani ya zo mana da shi na farko shine maganan lafiya, kafin a yi maganan wasu abubuwa ma da yawa. Allah Maɗaukakin Sarki ya aiko mu ne duniya, ya ce bai halicci aljanu da mutane ba face sai don su bautata masa. To bautan nan kuma dole sharaɗinta shine ibada, shine a ce kai lafiya. To haka kafin mutum ya yi ibada dole sai yana da lafiya, wannan kowa ya san haka ne. To babu yadda za a yi kuma a ce ƙur'ani bai zo mana da hanyar da za mu inganta lafiyanmu ba. Bal a ɗabi'un Annabi sallallahu alaihi wasallam, yanayin cin abincinsa, yanayin rayuwansa, wallahi tarin ilimi ne wanda har yanzu duniya bata ma gama gano meye ake ciki ba. Me yasa duniya bata gano ba? Saboda yawanci zaka ga ba a cika wato ɗaukan ƙur'ani da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam a matsayin hanya ne ta jinyan jikin ɗan adam. An fi ɗaukan shi a hanyar jiki ne kawai, irin jinya ne na ruhi. To wanda kuma ƙur'anin da aka ce shifa, waraka, bai kamata mu taƙaita waraka hanyar shari'a kawai ba. Bal yadda malamanmu suke ƙoƙari, Allah ya saka musu da alheri, suke effort a kan fahimtar da mu shari'a, to dole kuma a ƙara ƙoƙari a yi doubling saboda a fitar mana da hanyar da za mu samu lafiyanmu daga wanda ya halicce mu. So kaga duk lokacin da aka ce za mu yi ibadat ɗinmu, za mu yi kominmu a cikin ƙur'ani da hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam, a ce lafiyanmu kuma sai mun fita, to kaga akwai matsala da yawa. Shi yasa za ka ga duk matsalan da muke da shi, yawanci za ka ga likitocinmu da muke da shi ba a alaƙanta shi jinya da addini. To sa'an nan wasu kuma za a ga wasu malamai da yawa suna ganin jinya wai takhassus ne daban.
Ma'ana
To, wani abu ne, ɓangare ne daban. To mu kuma muna ganin idan aka zo maganan lafiya a addini, to kamar maganan alwala ne da sallah. Ba za ka ce a kai takhassus ɗinka kawai maganan alwala ne banda sallah. Duk takhassus ɗinka in ka je ka san sallah kawai baka san alwala ba, to kaga an samu matsala. To ƙur'ani mai girma in yana magana akan especially Islamic medicine, at irin wanda za a ce za a bi ƙur'ani, to babu abin da ya kai shi. Sai za ga da yawa malamai ake samu in mutum ya je nisa a likitanci, to in ya zo fassara ƙur'ani, za ka ga in bai yi hankali ba, da yawa malamai za su dinga samun irin ana ce abin da ke faɗa akwai wani abu a ciki. Yanzu misali, Lokacin da muka je karatu, doktor dina yana fassara, ya ce: "Ya ayyuhal ladina amanu stajibu lillahi wa lirrasuli idza da'akum lima yuhyikum." Ya ku waɗanda kuka yi imani, ku amsa wa Allah da manzansa idan ya kira ku zuwa ga abin da zai raya ku. To ya ce number one shi a wurin shi shine lafiya kafin wani abu ya biyo. Kuma duk abin da za ka jawo shi, to kafin lafiya ne, saboda komai yana biyo bayan lafiya ne. To kaga ƙur'ani yana nuna maka cewa idan ka bi abin da yake ciki, to zai inganta maka rayuwanka, zai inganta maka lafiyanka. Without lafiya ba rayuwa. To kaga lafiyar nan ita ce ta farko. So yana da kyau mu buɗe ƙwaƙwalwanmu, sannan mu ƙara matsawa a fitarwa da al'umma wato abubuwan da zai kawo musu sauƙi. Yanzu in ka duba rayuwarmu ya zama abin tausayi. Da za ka ga ana ƙarancin rashin lafiya, ana ƙarancin asibitoci, ana yawan wahala, don yawanci komai za ga da ƙafa ake yi, da manual ake yi. Amma ba za ka ga ana yawan rashin lafiya anyhow irin namu ba yanzu. Yanzu mun fi kowa jin daɗi, kuma mun fi kowa rashin lafiya, kuma mun fi kowa yawan asibitoci. So me ya kamata a yi? Abin da ya kamata a yi ba wai a ci gaba da gina asibitoci ba, a'a, a dubi menene yake jawo cututtuka, a toshe hanyoyin. Ana toshe hanyoyi, to za ka ga an fara cewa to asibiti sun yi yawa, asibitoci sun yi yawa. To kuma rashin shiga maganan jinyan shi yasa ka ga yanzu abun ya zama da masu gaskiya da marasa gaskiya kowa yana practicing. To kaga idan ba mutane masu ilimi da malamanmu sun shiga cikin abun ba, to ba za a iya tamyizul bainal khabith wa tayyib ba. Kaga ba za a iya ware abun da kyakkyawan abu da kuma wanda zai yi mummuna. So alhamdulillah, Qur'ani mai girma da hadisai Annabi sallallahu alaihi wasallam, abubuwa da yawa za su zo da shi. In aka yi maka magana, wallahi idan ka bi su ba sai ka sha magani ba. Kaga kowa yana ganin abubuwa kawai in mutum bai da lafiya kawai dole ka je ka sha magani. To akwai abubuwa da yawa da ɗan adam yake yi wanda idan ya bi koyarwan Annabi sallallahu alaihi wasallam ko ya bi koyarwan Alƙur'ani, to wallahi ba zai samu matsala ba. Yanzu misali, zan ɗauko mana misali. Ko kwanaki mun yi magana da ake magana ɗabi'ar cin abinci na ɗan adam, mun sha faɗa. Ƙur'ani da ya tashi zuwa da siyaƙi, za ka ji yana ce kulu wa sharabu, ko fakuli wa sharabi, ku ci ku sha. Gaba ɗaya Ƙur'ani babu inda za ka ga an fara da sha kafin ci. Kuma ko azumi mutum ya yi, yawanci za ka ga mutane kishin ruwa ya fi damunsu. Amma za ka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake ba da abin da za a buɗe baki, na farko dabino yake. Ba shan dabino ake ba, ci ake. In babu sai 'ya'yan itatuwa, sai ruwa shine na ƙarshe. To kaga akwai hikima, ruwa ya shiga babin larura na ƙarshe shine na uku. To yanzu wannan kawai idan ka bi shi, in baka bi wannan misali yadda nake faɗa kullum, wato cikin ɗan adam da kake gani gaba ɗaya kashi 90 na garkuwan jikin ɗan adam ya dogara ne akan yadda cikinsa yake aiki, manarkan abincinsa. Because babu wani abu ɗaya da jikinka yake buƙata ya yi aiki. Kowa ya san jikin nan yana rayuwa akan abubuwa. Na farko za mu ce imani, ko na biyu iska, na uku abinci. Dukkansu kuma babu wani abun da ake sawa ta wani wuri, duka abu ne da zai biyo ta baki, especially abinci, ko ta baki zai bi kuma a tumbi zai shiga. To duk anasirul ghidha'iyya, nutrients, irin abubuwan da jikinka yake so, sinadaran, dole cikin ne zai tace su ya ba wa jini. To kaga automatically idan mutum bai inganta wannan hanyar ba, to babu wani abun da za a yi magana kake da shi. To shi yasa da aka zo aka yi research Muka ce kulu wa sharabu, me hikiman Allah? Da muka zauna sai aka bincika cewa duk mutumin da ya fara da abin sha, a ɗabi'an cikin ɗan adam abu na wucewa, abubuwa sinadaran narka abinci za su bi.
Na'am.
Idan suka bi kuma kaga suka je suka samu ruwa, to ruwa ma yana daga cikin abubuwan da suke taimakawa digestive enzymes, kamar abubuwan narka abinci wajen narka abinci. To kaga ruwa bai buƙatar narka shi.
Haka ne.
To idan ka sha abin sha ya shiga narkakke, kaga abubuwan da za su narka abincin in suka je, to kaga already ba za su yi aiki ba, za su samu abokin aiki ba.
Aiki yanda Haka ne.
To daga nan sai su fara cin tumbin ɗan adam, kaga dole ɗan adam sai ya samu matsala.
Ulcer. Na'am.
To kaga shi yasa dole ka bi kulu kafin washrabu.
Na'am.
Fakuli washrabi alladhi huwa yut'imuni wa yasqin.
Na'am. Na'am.
Ko duk zaka ga Qur'ani haka ya tafi da siyaƙin irin wayannan ayoyi haka. To kaga yanzu idan ka bi wannan kawai, to ka kare kanka daga abubuwa da yawa, kuma ba zai bari ka yi losing irin abubuwa masu amfani da idan ka ci abinci kafin abin sha wanda zai hana ka samun wayannan abubuwa ba.
Na'am. Gaskiya. Gaskiya.
Kaga wannan likitanci ne ai.
Na'am.
Likitanci ne. So kaga sa'an nan sai mu je maganan abin da muke faɗa kullum, kwanciyar mutum hannun dama.
Na'am.
Idan ka bi Ƙur'ani gaba ɗaya, babu inda zaka ga ake maganan wata kwanciya in ba ko dama ko hagu ba. Ko tatajafa junubuhum anil mabaji, ana magana gefe da gefe.
Gaskiya ne. Anil madaji.
Ko wa nuqallibuhum dhata al-yamini wa dhata shimali.
Gaskiya ne. Za ta shi ya salam.
Ko kaga duka alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Kuma in mutum ya rasu ma a gefen shi ake binne shi, ba wai a kwance haka ba.
Haka ne.
To kaga gaba ɗaya babu wani wuri ɗaya da zaka kawo mun inda shari'a ta zo da kwanciya haka irin ko kuma mutum ya yi rubda ciki.
Na'am. Na'am.
To meye hikiman? In muka ce za mu duba likitancin da yake ciki, abu ne wanda kai ka je kana shan magani, to mu ba magani za a baka ba.
Haka ne. Gaskiya ne.
Kwanciya hannunka na dama, in ka kwanta misali hannunka na hagu, Allah yadda ya ce zaujain, wa min kulli shay'in khalaqna zawjayn, namiji da na mace.
Eh.
Huhunka akwai babba namiji hannun dama, akwai ƙarami namiji na mace kai hannun hagu. Ka gane shi yana da rami.
Haka ne.
Zuciyanka tana tsakiya.
Eh.
Idan ka kwanta hannunka na hagu, babban wannan lungs ɗin za ta je ta danne zuciya, sai dai ta yi dislocating ɗin zuciya.
To.
Daga nan numfashin mutum ba zai fito da kyau ba, kuma zai dinga gwarti, don akwai lungun da shi babban in ya danne zuciyan za ta shiga cikin ƙaramin lungs, huhu kenan.
Eh. Na'am.
Haka ko na dabba yake, research ne wanda muka buɗe mun gani, ka gane, ra'ayin aini, ido da ido, har na dabbobi gaba ɗaya haka Allah ya huhun dabba na gefen dama ya fi na gefen hagu girma.
Haka ne.
Haka shi ma namiji haka ne, shi yasa muke kiransu zaujain. To idan ka kwanta hannunka na dama, shi heart ɗinka, zuciya za ta yi relaxing akan huhu, babban huhun nan, tunda shi bai da rami.
Eh. Haka ne.
So ƙaramin kuma already Allah ya yi ramin da inda yake babu yadda za a iya tampering da yadda zuciyanka take.
Na'am. To.
To kaga mutum zai samu yayi numfashi da kyau, kuma zai samu yayi bacci da kyau.
Gaskiya ne.
Wannan likitanci ne ko ba likitanci ba ne?
Babban likitanci ne kuwa.
Wannan shifa ne, waraka ne ko ba waraka ba? To abin da ake nufi da warakan Ƙur'ani kenan.
Babbar waraka.
Bayan haka, nan
Wa Allah taimake Dakta, akwai wannan bayanin naka sai ya halarto min da wani abu da yake faruwa.
haka ne,
Kamar yanzu misali mace da take ɗauke da juna biyu, za ka ji suna cewa ko likitoci suna cewa ga irin kwanciyar da za ta yi.
haka, haka ne,
Kwanciyar dai da ka faɗa ta ɓarin hagu ko dama.
haka, haka ne,
Saboda idan kamar yadda suka faɗa.
sosai sosai.
Eh.
Ai tun duk kwanaki ma da muka yi zauna da wasu likitoci, na ga asibiti muka je, wata mata tana kwance haka, su nurse din suka zo da gudu, har ki tashi ka tashi.
Na'am.
Na ce a, sai nake tambayan su, a me yasa ba a kwanciya haka? Suka ce a ai cibiya shi yake kawo cibiya ta harɗe yaro.
Eh. Harɗe. Na'am.
Shine sai Sai suke, na ce ok, na yi dariya. Suka ce, "Me yasa kake dariya?" Na ce, "Ku yanzu kuka san wannan, mu dama asalin kwanciyanmu ga yadda Qur'ani ya kawo."
Allahu akbar.
So Qur'ani ya fi ƙarfi abin da ake nufi. Duk abin da Allah zai ce maka da Annabi sallallahu alaihi wasallam, wallahi abin da ya shafi lafiyanka ne. Bayan wannan, idan ka kwanta a riginginin, duk na sha faɗa, akwai abin da ake kira cardiac sphincter, shine wanda marfin da ya raba tsakanin tumbinka da esophagus, irin hanyar abincinka. To in ka kwanta haka, abin zai dinga dawo da pressure, don ishi tumbi daga inda abinci zai shiga ta nan hannun hagu, to sai ta hannun dama yake fita. Don ka kwanta haka, to pressure kuma tumbin yana matse kansa, to kaga abin da kaci zai dawo maka nan. Shi yasa za a dinga jin yawan konewa, a ce wai ulcer mai kona nan. Bayan haka kuma, in ka kwanta hannunka na hagu, ka ci abinci ka kwanta hannunka na hagu, to abinci yana shiga ta hannun hagu ne, amma fa bayi da wata kofan da zai fita sai hannun dama. Shine duodenum. Turawa suke ce mishi duodenum, su Laraba suna ce masa ithna ashar. Shine mahaɗin tumbi da ƙaramin hanji. To in ka kwanta hannun hagu, to babu yadda za a yi abincin ya fita ya shiga duodenum kafin ma a ce ya tafi ƙaramin hanji. To matuƙar akwai abincin a ciki kuma, to haka ifrazatul hadumiyya za su yi ta sauka ciki, sannan har su je su ma tumbin mutum illa, tunda ana samun ma enzymes, abubuwan sinadarin narka abincin nan, ƙarfin su ma yana huda tumbin ɗan adam.
La haula wala.
Ana samun leaky gut da yawa, muna da irin cases ɗin nan. To kaga mu wa'annan su ne likitanci wanda gashi nan idan ka bi shi, kuma su ne a wurinmu ake nufi da daga cikin abin da Allah ke cewa man amila salihan fali nafsihi, wanda ya yi aiki na ƙwarai ya ma kansa ne. In ka kwanta hannun dama, ka samu lafiya, waye kama?
Gaskiya ne.
Kanka kama. Shi yasa muke jin daɗi in muka haɗu da wayanda ba sa sallah, ba su yadda da Ƙur'anin ba ma, especially likitoci. In muka zauna muka musu wannan, wallahi sai kaga jikin mutum yayi sanyi.
Haka ne.
Ko kuma irin likitancin da muke ƙoƙari a ce addinin mu ya ƙara fitar mana da abubuwan kenan, saboda mutane su samu fa'ida. Abubuwa da addinin mu ya zo mana da shi, doktor, yana da yawa, mutane ba su gane ba. Yanzu misali, abin da sa nake magana inganta manarkan abinci, in mutum bai inganta wannan wurin ba, zai yi losing abubuwa da yawa, ba zai samu duk wato sinadaran da jikinsa yake so ba. Wannan shine banki, kuma shine yake ba da komai da komai. Kaga addini ya riga ya zo mana da shi. Idan ka bi method ɗin nan kuma ka kiyaye abin da za ka ci, ka koma ci na ɗabi'a, babu yadda za a ce ka samu maganan ulcer. Kuma daga nan ka inganta jihazul mana'a ɗinka, wato garkuwan jikinka, saboda kusan garkuwan jikin ɗan adam kashi 75 daga tumbi yake. Daga tumbin ɗan adam yake. Abin da ya shiga tumbi ya tafi hanji. Duk wannan in mutum ya rasa shi, kuma wanda yake da ulcer ko wanda baya kwanciya hannun dama, dole zai samu matsala ba kaɗan ba. To shi yasa kaga ɗan adam dole ya yi hankali kuma ya bi abin da shari'a ta kawo masa. Yanzu ni na sani gaba ɗaya karatun da muke, yawancin likitoci suna ji na asibiti. Na faɗi wani abu, na ce duk duniya ba wanda ya kawo, idan ka je research, me yake kawo cataract, irin cataract, wannan matsala na ido, irin a ce ido ya tara farin abun nan, a ce sai an je an yi operation, babu wanda ya isa ya kawo maka. Har yanzu duk karatun mutum bai sai ya kawo maka me yake kawo cataract ba. To amma Ƙur'ani ya riga ya kawo sa. Ƙur'ani ya riga ya kawo sa. Idan ka je abin da ake kiran cataract, kana sawa da Larabci sunan shi almiyahul baida. Almiyahul baida.
Wato farin ruwa kenan.
Farin ruwa kenan. Kuma in ka leƙa cikin idon mai cataract, za ka ga farin abu ne yake rufe shabakiya nashi, lens ɗin shi kenan.
Ka gane?
Na'am.
To su ma kuma almiyahul baida Laraba suke cewa. To sai mu koma cikin Qur'ani, me Allah madaukakin sarki ya ce akan Annabi Yaqub, baban Yusuf?
Na'am.
Allah madaukakin sarki ya ce wa biyaddat aynahu min al-huzni fa huwa kadhim.
Min al-huzn wa huwa Haka ne.
Idonsa sai ya tara farin ruwa saboda baƙin ciki ko ya makance.
Eh. Eh. Na'am. Mm.
So kaga already mu Ƙur'ani ya zo mana da wannan.
Mm.
So kuma duk research da muka yi, da yawa daga cikin mutane, daga cikin abin da ke kawo cataract ɗin nan, wallahi shine maganan baƙin ciki.
Mm. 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 Shi yasa za a ce wani lokacin za ga kamar masu hawan jini sukan ganin su yakan ragu.
Dole dole. Bayan haka ma aka rama kalla, za ka ga Allah in yana magana, in ya kawo a daga cikin abin da yake kawo, abin da ke kare ido, za ka ga zai kawo maganan baƙin ciki.
Mm. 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 Mm.
Maman Annabi Musa, me Allah ya ce? Faradadnahu
Ila faradnaka ila ummika kay taqarra aynuha wala tahzan.
yawwa kai ta qarra ainuha wala tahzan.
La ilaha.
Ka gane ai?
Eh.
Kaga gashi na Allah madaukakin sarki ya riga ya haɗa maganan idonta saboda wato ya samu kaman me za mu ce, kaman ya samu farin cikin idonta, kar ta yi baƙin ciki.
Mm. Ta samu natsuwa. Mm. Eh.
Ka gane ai?
Na'am.
Ko mu ce saboda idonta ya tabbata mu a wurinmu, saboda kar ta yi baƙin ciki.
Eh. Na'am.
Kaga baƙin ciki bai tabbatar da ido a wurinmu dole.
Mm. Haka ne. Haka.
To sa'an nan kuma
Wato akwai dai wata hikima da wani saƙo da ake so a isar.
haka ne.
Shi yasa aka yi amfani da wannan kalmar ta ido a wajen baƙin ciki.
Sosai. Tare suke, ba yadda za ka yi.
To, ya subhanallah.
Baka ga can an ce idonsa ya tafi ba saboda baƙin ciki?
Mm. Haka ne.
To da bushira ta zofa, da Allah madaukin sarki ya kawo masa bushira, aka kawo mishi bushira, gashi Yusuf kaza kaza, ai kaga idonsa sai ya dawo, fartar da basira, sai ya dawo irin idonsa ya dawo yana gani.
Mm. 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 Na'am. Yana kallo. Na'am.
So akwai linkage tsakanin baƙin ciki sosai da yadda idanun mutum suke functioning.
Mm.
Shi yasa ai idan ka dubi Ƙur'ani, Ƙur'ani ya ɗauki gani kacokan ya rataya ta da zuciya ne.
Na'am. Mm. Gaskiya ne.
Allah maɗaukin sarki ya ce fa innaha la ta'mal absar, ba ta makantar da ido ko gani, walakin ta'mal qulubul lati fi sudur, sai dai tana makantar da zuciya da yake cikin ƙirji.
Walakin na ida gani eh. Sudur. Mm. Wa na'am.
Ka gane ai? So saboda haka matsalan kuma duk wa'inda muka yi irin maganan jinya da su, farko abin da muke yi, za mu duba yanayin abubuwa da ya dami mutum ne.
Haka ne. Eh. Eh. Eh.
In dai mutum ya samu wani abun baƙin ciki, to in bai yi sa'a ba, to dole zai samu irin matsalan ido, saboda ai zuciyan ita ta shiga wani hali, kuma ita ce take rarraba abubuwa, ita central command ne.
Eh. Mm. Eh. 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 Ya salam.
So shi ya kawo mu kaga
Mm. Wato, Dakta, wannan bayanin naka sai ya ƙara tuno min da wani abu.
haka.
Ka san wato shi malam Bahaushe yana da tashi hikimar.
Haka ne, haka ne,
Idan mutum ran shi ya ɓaci, sai ka ga idanuwan shi sun kaɗa, fuskar shi ta canja.
dole sosai.
Shi yasa ka ji cewa labarin zuciya a tambayi fuska.
A tambayi fuska.
Wato abun ka ce yana da asali ke da.
To ka gani, to kaga already yana da asali. So Ƙur'ani ya fi ƙarfin abin da muke tunani.
Na'am. Ya salam.
Har yanzu kuma a ɓangaren likitanci ko 1% ba ɗauka na Ƙur'ani ba, an bar shi kawai yana yawo.
La ilaha. Mm.
Duk abubuwa da na faɗa abubuwa ne da suke gashi nan bincike ne, wanda shi idan kana yin su ma, to Ƙur'ani baya buƙatan ka je ka sha magani.
Mm. Mm. Mm.
Shan magani shine last option. Yanzu mun duba daga cikin abin da yake kawo wa ido matsala, hanyoyin su toshe, ido ya samu baya samun abubuwa suna circulating a cikinsa.
Mm. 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 Na'am.
Idan mutum baya kuka, of course, of course, saboda a'a, to yanzu misali, me yasa kwata take wari?
Na'am. To, wato shi kukan ma yana da amfani kenan.
In kwata tana wari, me ake yi?
Na'am.
Za a kwashe ta ko kuma a kwara ruwa.
Eh, haka ne.
In aka kwara ruwa zai tafi da dottinta gaba ɗaya.
Eh.
To kai ma kukan nan da kake yi yana ƙara bubbuɗe hanyoyi, kuma yana increasing yadda wato zazzagayawan abubuwan da idonka yake so yake nan.
Ƙwarai da gaske. Mm.
To ka dubi Annabi sallallahu alaihi wasallam, daga cikin mutanen da ya ce wuta ba za ta shafe su ba, da idon da ya yi kuka saboda tsoron Allah.
Na'am. Alaihi salam. Mm. Mm. Saboda tsoron Allah. La hawla wala quwwata illa billah.
So kaga Wato duk ba mu gane hikimar ba.
Ga shi nan kuma a cikin Alkur'ani ma Allah yana kawo misalai cewa suna kuka.
To.
Wa yaziduhum khushu'a.
To ka gani, yana ta kawo maganar khushu, irin tsoron nan da irin kukan nan da kake gani. Wallahi tallahi, in mutum baya yi, na gaya maka, idon hanyar da idon ka yake samun supply zai toshe, da kuma sujada, waje biyu ne ake exercising ido. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba basaraka mawdi'a sujudik, ka ajiye idonka inda kake sujada. Idan mutum ya je asibiti, ko gilas za a mishi, in za a gwada ganin idon shi, ne ake yi? Za a ce ka ɗura babu ido, a matso maka da shi, sai a ɗan yi nisa da shi, a ɗan sake matsowa, a dinga nisa, a dinga nisa, har a kai level ɗin da za a san menene gilas da ya kamata a maka. To kai ma me kake a sallah? Ka kai ido, ka dawo, kuma kana kallon wuri ɗaya, kuma su ma wuri ɗaya suke ce maka ka kalla. To kana nufin ba hikima a ciki? Akwai hikima a ciki, akwai waraka a ciki, akwai buɗe hanyoyin wato wanda suke supplying wa ido abubuwa a ciki. So addininmu addini ne wanda ya zo, wato Allah Maɗaukakin sarki shi yasa yake ta umurtan mu da tunani. Mutum ya yi tunani, ya yi tunani. Ƙur'anin nan tunani ne. Duk lokacin da kake tunani, wallahi kana ƙara buɗe basiranka ne, kuma za ka gane abubuwa da yawa wanda baka san dama suna nan ba. Haka kwanaki ina zaune kawai sai na ga wai BBC ne ma ta fitar da wani research a wani karatu, wai da aka yi research an duba cewa baccin rana, irin daga ɗan azahar ɗin nan, baccin minti 15 ko zuwa ɗan 20 dai haka, ba dogon bacci ba, wai yana ƙara inganta lafiyan ƙwaƙwalwa, yana ƙara inganta lafiyan memory. Abun yana nan a waya na, har na yi screenshot, na yi dariya, na ce ka gani ko? Shine me annabi ya ce? Kilu.
Na'am.
To, fa inna shaytana la yaqil. Ku yi baccin kailula saboda shaidan baya yi. Annabi ba zai ce maka yana ƙara maka lafiya ba. Umurninsa, lafiyanka yana cikin umurninsa.
Sallallahu alaihi wasallam.
So ka gani, kaga yanzu suke faɗan wannan, wai kwanan nan an yi discovery.
To fa.
Mu kuma already an riga an wuce nan.
Kwarai da gaske.
To mu abin da muke so shine in muka zo, in mutum ya ce mana yana da low memory, yana da kaza kaza, mu ce mishi ka dinga yin kailula saboda annabi ya ce a dinga yin kailula.
Haka ne. Dakta, waɗannan bayanan na san za su zaburar da mutane su dinga cewa ya aka yi, watakila su kansu masu addini da makaranta Alkur'ani ya kamata a ce ko da ɓangaren Islamic studies ne ana samun irin courses da suke amfani da irin wannan.
Haka ne.
So duk akwai su yanzu. Misali har Alkur'ani ya yi magana wa hina tad'una thiyabakum min az-zahira.
Duk akwai su. Min zahira, ka gani ko? Kaga saboda importance na wannan, an nuna lokacin ma mutum yakan dan iya cire rigansa ya dan huta, irin azahar bayan gushewar rana.
Ya huta.
Kaga shi Allah ya faɗi haka ne kawai. Ai doktor, in mun ce za mu buɗe abubuwan yanzu, kwanaki ina da hoton zan nuna ma, kwanaki na je wani asibiti, kawai sai na ina wucewa ne kawai sai na ga wata yarinya, irin an sassa mata wani irin kaman waya waya, irin an haife ta dai halittanta bai cika ba.
Ya salam.
Da aka haife ta halittanta bai cika ba. So irin likitoci sun taru suna ta kallon ta ana magana. Za mu wuce da yata, ita ce kai da Allah mu leƙa mu ga yaron nan. So muna leƙa ya muka ga yarinya, abin tausayi. So da muka ganta, ina ganinta kawai sai yin tunani ya zo mun, sai irin na dan cire wani abu sai na basu, sai na ce ke ce mamar? Ta ce eh. Na ce ba kya bacci da wuri ko lokacin da kike da cikinta? Ah, sai baban ya tashi ce ya aka ka sani? Na ce kuma kina bacci da haske da wuta, ba kya kashe wuta.
La hawla.
Wallahi sai suka tashi duka, da baban da maman, sai suka biyo ni suka riƙe ni, har da ma nurse ɗin. Suka ce me ya faru kenan? Na ce ai abin da ya affecting yarinyan kenan.
La hawla.
Shine sai suka ce to da Allah musu bayani. Shike sai na ce musu to tun da na ji daɗin likitoci ne, sai na ce musu to a ƙarƙashin brain ɗin ɗan adam akwai abin da malaman lafiya suka binciko suka gane, ana ce mishi pituitary gland. Pituitary gland, kaga a gudda sanobariya. Menene amfanin gudda sanobariya?
Amfanin pituitary gland, daga cikin aikin da yake yi, in ɗan adam yana bacci, immune system ɗinsa, garkuwar jikinsa tana hutawa. So wannan abun shi yake fitar da sinadarai na kariya wanda zai dinga tura cikin jinin ɗan adam da yake bacci, saboda kar wani cuta ta taking advantage na wannan lokacin, sai ta dinga fitar da rigakafi tana kashewa. Na ɗaya kenan aikin da take yi. Na biyu kuma, aikin da wannan pituitary gland yake yi shine almas'ul, wanda yake da responsibility, nauyin fitar da wasu sinadarai na girman ɗan adam. Sosai kuwa, grow hormone. To yana ayyuka da yawa fa. To amma sharaɗinsa shine akwai daga lokacin da yake aiki, daga lokaci 12:30 ake tunani yake fara aiki, kuma ƙa'idansa ba zai yi aiki ba sai da duhu.
na dare Ya salam.
In akwai haske, wallahi ba zai aiki ba.
Ya Allah.
Haka research ya nuna. To kaga kuma ni na gan shi zahiran, ba ɗaya ba, ba biyu ba. To da suke ta mamaki ta ina na sani, na ce daga cikin ka'idan da Annabi ya gaya mana, manual ɗin da Annabi ya bamu na bacci da zaka duba ka san ya ya kamata wanda ya halicce ka yace ka yi bacci, ya gaya mana cewa mu kashe haske.
Kwarai da gaske.
To dan Allah ka duba irin wannan abu yana nan, so abubuwa da yawa.
Ga Alkur'ani Allah ya waja'alna al-laila libasan.
To waja'alna nahara ma'ash. To duk wani abu Allah ya ce waja'ala zulumat wan nur. To duk abin da Allah ya kira, to yana da aikinsa. Idan ka mai da daren ka rana, to za ka yi losing abubuwa, kuma rayuwanka za ta fita daga normal. Idan ka mai da ranan ka dare, rayuwanka zai fita daga normal. Shi yasa kaga automatically in kana son system ɗinka ya tafi daidai, sai ka dubi manual yadda Allah ya tafiyar da shi, sai ka tafiyar da shi. Idan ba haka ba, dan adam zai samu matsala sosai. Bayan haka, tun da mun yi magana, especially magana abin da ya shafi ido.
To dakta, bari mu wannan duba da an yi ta jawabi, za mu gara tunatar da masu kallon mu. A masu kallon mu da sauraron mu, kada ku manta muna tare da ku kai tsaye a cikin shirin Lafiya Jari, shiri na musamman inda Dr. Adamu Ahmad Bunkau, shugaban rukunin asibitocin Bunkau Traditional Medicine and Clinic, Kefi, Abuja da jihar Kano, wanda aka fi sani a dungule da BTMC, yake gabatar mana da gwalagwalan bayanai game da wato abin da ke da alaka da lafiyar mu da kuma yadda za mu kare lafiyar tamu. Dakta yana da wato lambobi da ake samun shi kai tsaye ga dukkanin masu sha'awar kira domin wato ba su shawarwari game da abin da suke fama da shi na rashin lafiya ko kuma samun wato kulawa ta hanyar karɓar magunguna da suka dace ƙarƙashin wato wannan rukuni na asibitoci da dakta ke jagoranta na BTMC. Lambobin wayar da ake samun dakta su ne kamar haka: 080 39 83 35 95, 080, zan maimaita, 080 39 83 35 95. Akwai wata lambar baya da wannan wadda ita kuma zan karanta ta, ita ce 081 86 49 66 65. Baya da wannan akwai wata lambar ita ma da za a iya samun dakta, wadda kuma ita ce 090 090 77 31 34 43. Kamar yadda muka faɗa, waɗanda duk ba su samu damar ɗaukar lambar wayar ba ko kuma wato lambar ta kubuce musu, suna iya zuwa shafinmu na Facebook domin sauraron cikakken shirin da kuma ɗaukar lambar a shirinmu na Facebook. Hakanan ana iya wato ziyartar shafinmu na tashar YouTube a Africa TV 3 domin samun cikakken wato wannan shiri da kuma ɗaukar lambobin ga wanda wato bayanin ya riga ya wuce, kuma a ziyarci wato shafin shi kansa wato dakta wato Bankau, Okay, Chief Consultant BTMC, haka suna yake, Chief Consultant BTMC a shafin Facebook insha Allah ta'ala.
Chief Consultant. Chief Consultant. BTMC.
Dakta, kana bayani kuma ka ɗauko muhimman abubuwa musamman game da wato tasirin Alkur'ani da kuma sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin rayuwar ɗan adam ta hanyar kula da lafiyarsa da kuma baiwa wato al'amuran rayuwarsa kariya. Ga kira ya fara shigo mana, bari mu amsa sai mu wannan. Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Na malama, barka da warhaka, daga ina ake kira?
Daga Jigawa.
To, daga jihar Jigawa, da fatan kin saurari dakta.
Eh.
To, kina da tambaya ne ko neman ƙarin bayani?
Eh, ina da tambaya.
To, bismillah, bismillah malama.
Malam, ina da tambaya.
Na'am, bismillah.
Bismillah.
Malam, ina fama da matsalar ciwon kai ne. To wani lokacin bacci yana ɗauke ni.
Haka.
Idan ina yi na je na ga likita ya ce matsalar daga kai, to da an ce a ido ne matsalar ko ina fama da matsalar glaucoma ne, to amma na ga wani likita a nan Kano sai ya ce matsalar ba ta ido ba ne, a ƙwaƙwalwa ne abin.
To.
Saboda yanzu idan ciwon ya tashi rabin kaina yana ciwo, sai in ringa jin kamar an ɗora abu mai zafi a kaina. Ko kuma in ringa jin ƙeyata a baya ana tura min ƙeya.
Haka. Na ga.
Wani lokacin zama yana gagara ta, ba na iya zama saboda in na zauna ƙeyata tana min ciwo.
Haka ne.
To ina zuwa asibiti ana rubuta magani, maganin yanzu ya kai in ma na sha ba na iya bacci, da sai in kwana 5 ba tare da na san a nake ba.
Haka ne.
To yanzu maganin ina amfani da shi ma har likitan ya canza min, ina shan guda biyu safe da dare, yanzu an ce in ringa shan guda huɗu. To shi ma dai gaskiya yanzu ya ma daina min amfani kwata-kwata.
Allah sarki.
Don haka yanzu na ma haƙura da maganin na ajiye, da na koma sai nake likitan wannan da yake zai canza min magani, sai ce kawai na haƙura na ba Allah. To ina ta so in zo in samu ganin ka, ban san ranakun da kake.
Haka ne.
Na'am. To masha Allah, malama, za ki kai shekara nawa?
Na kai kusan shekara 8 da ciwon.
Haka ne.
A shekarun ki ke?
Shekarun haihuwa.
Na kai 36 years.
Oh, okay.
To masha Allah, to ina fatan muna fatan Allah ya baki lafiya, kuma ban sani ba ko za ta saurara ko kuma za a mata bayani.
Ba damuwa. To. Eh, zan iya mata bayani.
To sai ki saurari dakta, ki ji irin shawarwari da kuma bayanai da zai yi game da matsalar ki insha Allah ta'ala.
Haka ne. Haka ne. Haka ne. Gaskiya kamar yadda muka faɗa, kasan jinya abubuwa ne da yake da complication sosai, kamar yana da sarƙaƙiya, especially jinya irin namu.
Na'am.
Kaga mu dole sai mun ga patient, kuma mu kullum muna gaya ma patient cewa yawancin karatun da muke ba wai muna kira a zo ba, abubuwan da muke faɗa a bincika, a ƙara sani don a ƙara faɗaɗa su, don ba wai dole irin abubuwan da muka faɗa mun fi kowa sani ba.
Haka ne. Haka ne.
Yauwa, kuma ba wai dole sai mu kaɗai za mu yi jinya ba, especially ɓangaren mu jinyan mu yana da wahala.
Na'am.
Kaga dole sai mutum ya zo mu gan shi kafin mu iya ce wani abu a kansa. So amma abin da nake bata shawara shine yadda Annabi ya ce babu wani ciwo da bai da magani, ko?
Na'am. Na'am.
To kar ta cire hope, ta nemi magani, ta ga yadda za a yi, amma ta tabbatar ta samu ƙwararrun likitoci wanda za su iya duba ta. So mu kuma kaga yawanci dole sai mun ga mutum.
Na'am.
So alhamdulillah ina nan dai a Kano, zan kai wasu kwana 5 kuma kafin in ce na koma Abuja insha Allahu. So amma gaskiya jinyan mu yana da wahala, ba ma encouraging din mutane, saboda yawancin magungunan mu daga waje ake kawowa, kuma jinyan mu ana dadewa ana yi gaskiya.
Na'am. Na'am. Ma'ana mataki mataki ake bi.
Mataki mataki ne, saboda mu muna maganan resetting system.
Na'am.
Duk wata cuta da kaga ta zauna a jikin ɗan adam, to jikin ne Allah ya yi ya warkar da kansa, ya yi faɗa da cuta.
Na'am.
Amma in mutum bai ba wa jikin haƙƙinsa, to dole jikin sai ya kasa sauke haƙƙin. So dole mu ba wai muna duba ciwo ba, a muna duba jikin ne.
Na'am. Haka ne.
Yawwa, sai mu duba jikin, haƙƙin da ba bashi ba sai a bawa jikin. To jikin yana resetting kansa, to gaba ɗaya Zaka ga duk lalurorin sun fara tafiya. Shi yasa ai kaga nake ta insisting akan maganan shi tumbin ɗan adam.
Na'am.
Duk abin da ƙwaƙwalwa da ido yake so gaba ɗaya daga ta ciki yake bi. So wani lokaci mutum yana da ulcer ma sosai, tunda yana samun yawan sinadarai fiye da yadda abincin yake buƙata, zai dinga imbalancing a sinadaran da jikin yake so, kuma sai ya jawo masa. Haka kaurin jini shi ma yana iya jawo irin wayannan abubuwa.
Eh.
To ga abubuwa ne da yawa wanda baka isa ka faɗa ba sai ka ga mutum.
Na'am.
Ina fata Allah maɗaukin sarki ya ƙara mana lafiya.
Amin ya Allah, Allah ya saka alkhairi.
Masha Allah.
Duba da lokaci ya riga mana halinsa, kuma ga dukkanin alamu Dakta bai riga ya wato gwangwaje mu da irin gwalagwalan jawabai da kuma guzuri da ya zo mana da shi ba. Amma lokaci ya riga ya datse mu, kuma dole mu naɗe tabarmar shirin a nan. Amma kafin mu kai ga naɗe tabarmar shirin, muna ƙara jaddada godiya ga Dakta da fatan Allah ta'ala ya ƙara jagoranci, ya ƙaro hasken ƙirji da kuma ƙarfin gwiwa wajen wannan bincike da kuma taimako da ake ga al'umma.
Amin. Amin.
Masu kallonmu da sauraronmu, kamar yadda muka maimaita a lambobin wayar da ake samun Dakta, a gurguje zan ƙara karanta su.
Kuma muna nan a Kano insha Allah.
Wanda bai ji ba yana iya zuwa shafinmu na Facebook ko kuma tasharmu ta YouTube Africa TV 3 domin wato ɗauka daga can, ko ma shafin wato shi Dr. Adamu Ahmad Bunkau wanda aka fi sani Chief Consultant BTMC a shafin Facebook domin ɗaukar lambobin wayar Dakta. Lambobin dai su ne kamar haka: 08039 83 35 95, lamba ta farko kenan. Lamba ta biyu 081 30 081 86 49 66 65. Akwai kuma wata lambar baya da wannan, 090 77 31 34 43. Duka-duka da wannan muka zo ƙarshen wannan shiri. A madadin shi babban bakon namu Dr. Adamu Ahmad Bunkau da kuma wato ɗaukacin yan da suka taimaka wajen isowar wannan shiri gare ku, ni da na gabatar da wannan shiri Muhammad Salih Harun nake cewa da ku assalamu alaikum wa rahmatullah. Mu ƙara kasancewa a wani shirin insha Allah ta'ala.